Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Dan na ara kamanninki? To ai ni tun farko ni ban san haka abin zai kasance ba. Dan haka ni ki fita ki bar min masoyina idan ba kya son tashin hankali.
Ke fa rubutu ne naki, ni kuma duka surar tawa ce. Kin ga faɗi kuɗin rubutun ki da ɓata lokacin da kika yi, yanzun nan sai na turo miki.
Ina son kullum na ganki cikin wani yanayi na daban.
Wallahi kin fi ta kyau.
Sometimes what you believe is not what you see, and what you see isn't what you believe. The transformation of life is act of style, lies, fashion, and modern appears. Wacece, Wacece, sending a wrong numbers to dial a right figures.
Zan yi miki uzuri, ina son mutum mai bin umarnin iyayensa.
An zo wajen. To ai duk abin da kike tunani, Samira ya wuce gurin. To me yasa? Saboda Samira idan na faɗa masa mutunci na zai zube.
She made a vanquished to stall a inquit. Why she struggled to get man online. Why she struggled to get a man online. Why she struggled to wave a man online. And why she started with a buffalo pictures. Wacece, Wacece.
Shin wace ce nake so ne cikin zuciya ta yo zaune, baki na furta sunanta.
Zuciyarsa ke take so ba ita ba, yayin da idanuwansa suke kallanta a matsayinki.
Kin ko san dama abin da nake so na gaya miki kenan?
Wai har yanzu ba ta hau ba ne?
Wallahi ba ta hau ba.
And to see a buffalo picture is a disaster. Find out in Wacece. Al-Rahuz Film Production present you a new series saga, Wacece.
Da wa kake yi?
Ta aka haka ta faru?
Gaskiya akwai saɓani.
Salim ne fa.
Wannan wani irin wasan kwaikwayo ne?
Munafukar banza, munafukar wofi. To Samira ta riga ta gaya mun komai.
Ya salam.
Sannin ku da zuwa.
To ai shikenan, yanzu komai ya zo ƙarshe ko?
Babu shakka gaskiya kin cika alƙawari.
Da farko dai ina baka haƙuri saboda na maka ƙarya guda biyu.
Kafin nan ina so ki bani dama in fara zuwa gidanku.
Baka da matsala.
Amma abokina gaskiya kayi gwagwarmaya.
Producer Sani Haruna Al-Rahuz, Director Nura Mustafa Waye. This series movie saga will come to your way in every Tuesday on YouTube channel. Subscribe on Bahaushiya TV and press the bell icons for more episodes on Wacece. Don't forget, on Tuesday night, Wacece.
In kin guje ni.
What the hell is this?
Ita rayuwa gwagwarmaya ce, da mai doki da mai kuturi ba za su taɓa zama ɗaya ba.
Wannan ai shine cikakken adalci.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Da a ce za ka ji shawarata, da ka rabu da Minal.
Me yasa ka faɗa haka?
Hujjata ita ce, duk sanda mace ta ce ba kai ne a ranta ba, to gani na kawai ka haƙura da ita shine ya fi so.
Gwargwado na bugun zuciya.
Saboda mutum ya auri wacce ba ta son sa, ina ga ba ƙaramin kuskure ba ne.
Fashi na ƙara.
Saboda ba za ka taɓa samun farin ciki ba.
Dole in duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya.
Dan Allah dan Annabi ba dan ni ba Ali, ka yi min wannan taimakon.
Samira, na gaya miki ina da uzuri, ban san me yasa yake sake matsawa ba.
Haba Ali, wannan wani irin uzuri ne da zai sa ba za ka kai ni ba?
Na yawa wasu alkawari zan kai su Kano, kuma da ni suka dogara, kuma gaskiya bana so in saba musu alkawari.
Ok, na fahimta, to shikenan zan bi ka sai ka sauke ni a Jigawa sai na hau wata mota ta karasa da ni.
Ha'a, to.
To amma in kika bi ni aikin koma baya.
Na koma baya, amma gaskiya hakan zai fi min daɗi. Saboda na gaya maka cewa sai na je tasha na jira mota, kuma hakan yana kona min rai sosai. Ni dai kawai don Allah ka tafi da ni idan har da guri.
To shikenan, babu damuwa, ki shirya. Amma dai ki shirya da wuri.
Ok, na gode, zan shirya.
To Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ali, sannu.
Yau sanne na gajiya.
Lafiya kalau, ya gajiya?
Wala alhamdulillah.
Na ma transfer kuɗi, ka gan shi?
Na gani, na gode. Sai dai ina da wani ɗan alfarma da nake so ke mun. Akwai wata fasinja da za mu ɗauka, za mu aje ta a Jigawa.
Amma Malam Ali, ba kuɗin shata na baka ba?
Eh gaskiya. Shi yasa ai na ce ina neman alfarma a wajenki. Ita ma kwastama ta ce, saboda alkawarin da ya miki na miki ne yasa na ce ita ta haƙura. Sai ta nemi in dai akwai waje da Allah in taimaka mu tafi da ita. Shine nake nema izini a wajenki, in kin amince sai mu tafi da ita.
Gaskiya idan muka ce ba za mu sa ta ba, ba za ta ji daɗi ba. Saboda haka babu damuwa, za mu iya tafiya da ita.
To shikenan, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Kuma goben dai da wurin Allah ya yarda zan zo, a nan zan zo in ɗauke ku?
Eh a'a, ni a nan za ka zo ka ɗauke ni.
To ba matsala. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, to sai an jima.
Salamu alaikum. Mutanen Maiduguri.
Wa alaikum salam Zainab. Lafiya kalau, ya su mama?
Kowa lafiya Nafisa. Ai ya Nasir ya ga min yau za ku zo Kano ko?
Gobe ne insha Allah, ina mama?
Haba Nafisa, ke ma kin san momi in ba da safe ba ko magariba ai ba za ki same ta ba. Amma dai idan kika zo ba za ki koma ba sai an yi biki ko?
A'a, ba ni kaɗai ba ce, da ni da Sadiq za mu zo. Kuma sati ɗaya ko biyu za mu yi. Akwai abin da zai kawo mu. Sai dai in daga baya na komo bikin Yaya Nasir.
Ki ce ke da babban bako za ki zo. To ki miƙa masa saƙon gaisuwa ta kafin ku ƙaraso.
Insha Allah zan faɗa masa. Ina angon yake?
Gashi can yana zaune, kun haɗa ki da shi ne?
A'a, ƙyale shi, zan kirawo shi. Amma lallai gobe ina so ki mana girkin fita kunya saboda Sadiq.
Kada ki damu, zan gwangwaje ki sai yayi santi.
Na gode yar uwa. Sai mun zo.
Inna sanda aiki. Na'am.
Ka haka fito?
Eh wallahi dama na tsaya ina ta dan harhaɗa kaya ne saboda kin san gobe da sassafe za mu tafi.
Haka ne fa. Wai ma ban tambaye ka ba, yaushe ne za a ɗaura auren?
Nafisa ta gaya min ba wannan satin ba ne za a ɗaura auren, sai sati na gaba.
Amma ta ce min sati ɗaya za ku yi?
Eh to ai dama kin san da farko ce miki kamar kai sati 2 zami. To kuma da kika nuna baki da ba shi sa sai mu gaya miki haka.
To me yasa haka?
Mun tsara hakan ne saboda kada ki ji babu daɗi. Saboda tun da farko ke ga yanda kika ce. Idan ni ne sati ɗaya zan dawo in batta a can. Haka muka tsara.
To ai ni ba zan so haka ba. Amma ba matsala, ku yi sati 2, amma kar ku wuce haka.
To.
Kuma ina gargaɗinka, wurin da za ka je baƙunta ne. Mace ce ta gayyace ka ba namiji ba. Saboda haka sai ka yi haƙuri, Sadiq.
Ai inna baki da matsala. Kuma wani abin mamaki ma, tunda Nafisa ta gaya wa 'yan uwanta cewa tare za mu zo, sun damu sun kagu su gani.
Ai na gaya maka ba za ka taɓa samun yarinyar da take son ka da gaskiya kamar wannan yarinyar ba. Saboda haka ba na so ka rasa ta, Sadiq. Kai ma ka damu da ita, saboda 'yan uwanta su san kai ma ka kula da ita. Kana ji ko?
Insha Allah zan kula sosai inna.
Ta Sadiq, Allah ya tsare, Allah ya kai ku lafiya kuma ya dawo da ku lafiya.
Amin inna. Na gode.
Zuciya na ƙara sinadari, tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Wai amarya, saƙon da na faɗa miki na ce ki kira Nasir ki faɗa masa. Shin kin isar da saƙon nan kuwa?
Alhaji, ka dai manta, amma ai na sanar da kai na kirawo shi gida. Mun tattauna da shi kuma na gaya masa cewa magana bikin su ma nan da wata ɗaya, wallahi ya amince.
Eh, haƙuri. Kin san abin da ya yawa, mutuwa ta shiga kasuwa. Na sha'afa ne. A to bayan haka, maganar laya an ba ta tasa tana amfani da ita, menene canjin da aka samu?
Insha Allahu ana sare da nasara, Alhaji, sabida ka gani malam da ya ba da layan nan ya ce a zuba ido a gani nan da sati ɗaya, kuma muna nan muna zuba ido kuma muna ganin alamar nasara insha Allahu.
To, kin san fa na faɗa miki cewa kada a dinga barinta tana fita.
To ai tun rana bata ƙara fita ba ma, Alhaji.
To, kin tabbata kuma tana barin layar a jikinta?
Maganar laya wallahi kullum sai na tambaye ta, sai ta nuna min. In na tabbatar na gani tana jikinta kenan.
To, Allah ya mana magani.
Amin ya Allah.
Amma haka kawai yarinya ki zo ki ɗauko wata tsirfa ko ki zo kina faɗa mana cewa wai kina mafarki da wani har zuciyarku tana bugawa a lokaci guda a sa'i ɗaya, sai ka ce a shirin fim.
Wallahi malam, in na tuna wannan abun takaici yake bani da bacin rai. Ni alhajin tambaye ka mana, Hajiya shiru tun da ta tafi, ba kwa waya da ita ne?
Ko jiya ma mun yi waya da Hajiya, ta faɗa min sati na sama za su dawo. To sai na ce mata idan ba su gama abin da suke ba, ta tsaya su gama abin da suke a hankali, in ya so sun tuwo bayan sun gama.
To Allah ya da mana da su lafiya. Allah ya kawo su lafiya.
Amin da girman zatin Allah.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Na matsu kwana 7 ya cika. A nan ne zan tabbatar da Sakina da iyayena. Lallai mafarkina da bugun zuciyata gaskiya ne. Kuma lallai wannan kwanakin su ne za su karyata bokan malaminsu da suka ce layarsa za ta yi amfani a kaina.
Ji nake kamar na janyo safiya gari ya waye. Na matsu kuma na gagar lalle gobe ta yi domin na taho neman ki ƙauna. Lalle ina son haɗuwa da ke.
Na ji san ba na son gari ya waye. Saboda a gobe ne zan fara fuskantar barazanar rabuwa da Sadiq. Ina ma a ce zan wayi gari ba ni da rai. Hakan zai fi min sauƙi.
Zuciya ko ina na kaɗawa.
Na ji ina son kwana 50 da wani abu su zo, saboda su ne kwanakin da suka rage da za a yi bikinmu ni da Minal. Amma kuma na ji ba na son su zo saboda fargaba da kuma tsoro.
Tsoro na guda ɗaya ne.
Kada a ce abin da suke faɗi dangane da bugun zuciyata ba gaskiya ba ne. Maganarsa ta cewa aljani ne ke tare da ni ya zama shi ne gaskiya.
Ko da wasa ba na fargabar kuma ba na tsoron cewa al'amarina da ƙauna ba gaskiya ba ne. Sai dai abu guda ɗaya nake gudu, kwana nawa ne ko kuma wata nawa ne ko shekara nawa ne zan ɗauka kafin na haɗu da ke.
To menene ma yayi saura? Bacin na san cewa komai nisan dare gari dai waye. Kamar yadda na sallama kuma na miƙa wuya, zan ci gaba da karɓar wannan ƙaddarar.
Da a ce ƙaddara ta raba ni da Minal, gara a ce ƙaddara ta raba ni da rayuwata. Don ba na jin zan iya jure rashin Minal a tare da ni.
Ba na fata kuma ba na zaton cewa masoyina da bugun zuciyata daga aljanu ne. Har idan kuwa suka kasance kaifiya ne duka abin da yake faruwa da ni, to zan kwanta ne ta rashin lafiya har mutuwa ta zo ta yawon gaba da ni.
Mutuwa cikin neman ki ƙauna ya fi rayuwa cikin rasa ki. Zan jure tafiya da kuma ƙishirwa da yunwa saboda burin saduwa da ke.
Rabuwa da kai Sadiq, tamkar cire shuka ne daga tushiyarta. Babu shakka ina jin zafi haɗe da raɗaɗi. Amma in har ni ce zan zama silar cikar burinka, hakan ma ya ishe ni alfahari.
Haske zai gushe yayin da duhu zai baibaye zuciyata. Idan na rasa ki Minal, da a ce na rasa ki, gara a ce na rasa hankali da tunanina.
Sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Sadiq, ka kula. Kana ji ko? Dan Allah ka kula.
Insha Allah.
Allah ya tsare. Ubangiji ya kai ku lafiya.
Amin amin.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Sannu mama.
Yawwa.
Yawwa. Mai mota yana jiran mu a waje.
Inna ta ƙara mana sati ɗaya ba.
A amma mun gode mama. Mun gode.
Ba komai. Allah ya tsare. Dan Allah ku kula. A kula dan Allah. Allah ya tsare.
Amin amin. Mu je ko?
Mu je.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Ɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya a sanya fitila.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Hasina, kin yi sallah kuwa?
Zan yi ne sai nake ta kokwanto. Wai guda biyu ne ban yi ba ko kuma ɗaya.
Kina yar musulmai, ki san sallah raka'a nawa zaki ba?
Kawai daga tambaye ki sallah guda nawa zan shi kenan sai ki hawo mun faɗa kina ta wani gauran salati kamar an yi mutuwa.
Haba Hasina, wai da gaske ashe yanzu zaki iya rayuwa ba tare da ni ba? Zaki iya rayuwa da wasu mazan ba ni ba?
Dala da malam dakata. Ai abin da yafi komai sauƙi ne in je in yi rayuwata ba tare da kai ba. Da na san ka ko na san waye kai.
Wace irin magana ce wannan?
To bari ma in faɗa maka. Idan ka sake shiga rayuwata san maka rashin mutuncin da ya faka.
Bariki ba te ba. In ba bariki ba ya za karamar yarinya kamar wannan ta dinga gaya mun.
Ai ka riga ka yi kuskure daga shigowar ka gidan nan da kai da babanka. Wallahi wallahi yanzu muka fara wasa.
Salam ma'abota kallon fina-finan Hausa. Sunana Adam M. Adam kamar da yadda kuka saba sani. To albishirin ina ma'abota kallon wannan shirin nan mai suna Fagen Masoya. To kada dai ku manta, Fagen Masoya yana zuwa muku ne a tashar mu ta YouTube channel mai suna Fagen Masoya Hausa TV. Shirin nan yana zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 zuwa 11 wanda Mustapha T. Paris yake gabatarwa. Kada fa ku manta, ku yi mana subscribing kuma ku danna ƙararrawa. Za ku dinga samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Fagen Masoya shine sunan shirin. Sunan channel ɗinmu kuma Fagen Masoya Hausa TV. Na gode.
Na ba da lokaci mu tattauna fagen masoya ciki zana nuna zaɓina.
Ina munafukan gidan nan? Ina suke munafiki mijin munafuka, mata munafuka wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi. Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ki?
A haka za a ƙare.
Wallahi a cikin nake ta kowane hali.
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin gaba yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya baya.
Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Shi kike so Talatu sai kin hana?
Ba gurin ki nazo ba, gurin uwarki nazo. Mahaukaciya irin ki. Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Dole abin nan ya dame ni.
Ya sharri.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Miji da Mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na Miji da Mata.
A matsayina na mijin yake.
Duk ka bata haicinka.
Ki da ba aure ne da ke ba.
Kuma wallahi sai na haifi maka abinka cikin gidan nan.
Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba.
Ki iya bakinki.
Ya ishe na.
Shari ne ma?
Amma Karima kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari a yi miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
Ta daina kafa hujja a kanmu.
A labari ma da na ji mai ya ce ba.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dare ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ƴar kankanuwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Miji da Mata. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na Miji da Mata.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai Inda wani abin da kake ganin zaka yi, kai.
Kai ba komai ba ne. Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan?
Wannan yarinya za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace, balantana kowa ya buɗe shige ni.
To Alhaji akan mace. What?
Ban fahimce ka ba fa.
Miji da Mata, shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwa muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa.
A tashoshinmu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata.
Mota mai kafa biyu zan siyo. Iya? Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Wannan abun yana matuƙar tamun da hankali.
Ko da wani mai mata.
Kaka ce min aure zaka kara.
Shiryawa Alibet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Ji Sharif.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai ne auren kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da ba da umarni kacukan Malam Aminu Asram.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.
Miji da Mata, shiri mai dogon zango.
Batan Hajiya Karama a gidan nan ba karamar barazana ba ce ga siyasa ta da farin cikin wannan gida namu.
Duk wani abu da zai taso a faɗin farfajiyar wurin nan, duk wata tattaunawa akan yarinyar nan ake.
Yanzu ke wuyan kyari yayi kwarin da zaki tashi ki tsaya a gabana kina gaya min baƙaƙen maganganu irin haka?
Ba wata matsala, kawai a fito a gaya mana sai mu nemo babanmu ko?
Haɗin kai dai ake so a gidan nan, kuma ba zai taɓa samuwa ba wallahi.
Kasancewa ta karama a cikin ku shi ke nuna cewa ta fi ku rauni.
It was a dark night in a small dusty, deep in the countryside, untouched by the changing times, where the merciless age-old tradition.
To yanzu umma ummu ne ma ya za ta yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
The lady is crying softly while her lips quivering with a deep passion. The violence to be shocked but still scarce. House of Top Multimedia brought you a new blockbuster movie, Rayuwar Amina.
Ya kamata ku sani cewar ku ɗin nan ba daidai kuke da kowace irin 'ya'ya ba. Ku 'ya'yan sanata ne, sanata kuma mai daraja a wannan ƙasar.
Ina mutuncin yake? Ina matsayin yake?
Ranki nake so!
Ana mun barazana da rayuwata.
What become of Amina? What the garbage she have seen? What a anger she must fall in? Rayuwar Amina.
Zan so ka bani ko da minti 2 ne kacal.
Dukkanin wani bincike da tambayoyi da zaka yi, ga kanan ga Hajiya.
Mitin ɗin da zaka je shine fi maganar yarmu da ake yi yanzu.
Siyasa ta ita ce manufata, siyasa ta ita ce tushe na.
Daga wannan karan ka gama ta.
The consequences must follow the back and the anger must tear the taker. Rayuwar Amina.
Na ga muku cewa zan aikata da abin da kuke so.
Da kake mun shouting ne.
Me yake nema ya faru da ni ne?
Wallahi zan tsine maka albarka. Siyasan ma ta ƙi ka, duniya ta guje ka.
Rayuwar Amina. Producer Ayatullahi Tagi and directed by Abdullah Amdaz, The Excellency.
Dan haka ake yabona. Ina da kwanya.
Rayuwar Amina. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku danna subscribe, ku danna kararrawa domin kallon shirinmu da zarar mun saka muku shi. Hausa Top TV tana nan a YouTube channel ɗinmu.